Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. Dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji cikin dare Bombi ya kwaɗa wa Nazma kira, wacce kuma take cikin tsananin tsoro, amma cikin ƙarfin hali ta isa ban ɗaki, hannunta na karkarwa ta saka wayar a kunne. Ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." Muryarsa ta ratsa dodon kunnanta. "Koyaushe cikin kuka, ba kya tsoron kada hawayenki su ƙare? Ko ni ne kawai ba kya so shi yasa da zarar kin ji muryata kuka ke taho miki?" "A ba haka ba ne." "Domin ba haka ba ne, gaya min me ke sa ki kuka." "Ka yi haƙuri, tsoro nake ji, don Allah ka karɓi wayar ka, ba zan iya ba." Eh, dariya mai sauti. "Tsoron dare ko tsoro na? In ba yanzu na kira ki ba, ba na jin za ki sami isasshen lokacin da zan bari mu yi sabo da ki." Waya ta zamo a hannunta za ta faɗi, ta yi saurin cafewa. "Ba zan iya ba, wallahi ina jin tsoro, ka daina kira na, na gaji, ka takura mu." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. "Me yasa kike tsoron mu'amala da ni?" "Ka yi haƙuri." Ya ce, "Kada ki sake bani haƙuri, zan bar ki ki je ki kwanta, gobe zan tambaye ki a yadda na zo miki a cikin baccinki, kin ji ko?" Dip, wayar ta katse, ta jingina da garu tana mai da numfashi. Motsi ta ji, sai ta yi saurin soke wayar a jikinta. Dub dub ta ji taku. Ta yi mutuwar tsaye. Cikin rintsa ido tsawon mintuna 5 tana haka, a hankali ta rabu da jikin garu, cikin sanda ta nufo harabar gidan. Ta ja ta tsaya, jikinta na rawa. Ta yaya za ta iya komawa? Sai ta sake jin takon tafiya. Ta buɗe baki za ta kurma ihu, neman fita take a hayyacinta, sai ta hangi Husna ta nufo ta da torchlight. "Na ji shirin yayi yawa, lafiya kuwa?" Ta lura kamar bata cikin natsuwarta, don haka ta riƙo hannunta suka koma cikin ɗaki. "A kwanakin nan gaba ɗaya kin susu ce, ki gaya min me ke faruwa, ni fa yar uwarki ce, kada ki ɓoye mu." Da sauke numfashi. "Wani abu na son faruwa da ni, ban san ko me ba, ki min addu'a kada hakan ta kasance." "Ki gaya mun, kila na iya sama miki mafita." "Na ce miki ni ma ban san ko meye ba, ina jin abun ne kurin a jikina." "Shikenan, sai dai na ce Allah ya mana magani, amma ki riƙe addu'a, kina da sakaci, ki ware lokaci da zaki dinga zama kina addu'o'i, hakan zai haifar miki da natsuwa." To, kimanin 'yan polio biyar ne suka dosu gidan, biyu maza uku mata, ɗaya ga dukkan alamu ma mata aure ce saboda har da ciki a jikinta. Matan suka shiga gidan tare da sanar musu cewa sun shigo yi wa yara rigakafi ne. "Ba mu da yara a gidan," Anas ya ce. Ɗayar mai cikin ta ce, "Duk ga yara muna gani, ya za ka ce babu?" "To tun da kin gani sai ki musu magani." Sai ɗaya ta janyo hannun ɗaya daga cikin yaran gidan za ta ɗiga mata. Jazuli ya tankaɗa ta gaba ɗaya ta zube ƙasa. Ganin haka ne ya sa ɗaya mai cikin ta da hannu za ta kifa wa Jazuli mari, Anas ya sa ƙafa ya taɗe ta ta zube ƙasa. Ɗaya ta saka kururuwa ta yi waje ta gaya wa mazan, suka kutso gidan. Tuni gida ya matse sai dambe da uwa ka ubaka. Ɗaya ya buga wa sauran 'yan uwansa waya cikin sanar da su abin da ke faruwa. Sai kuwa Anas ya fisge wayar ya lotsa ta da ƙasa. Gidan fa ya ƙara hargitsewa. Daidai lokacin sauran tawagar suka kutso gidan. Nasma ce ta yi sashen kakar da gudu tana kuka ta shaida masa. Kaka yogun kare jini biri jini ake yi da dukkan samarin gidan. Kaka na faman ihun kuka, ga mazan gida babu kowa sai iyaye mata.
Tuni 'yan sanda sun yi diran mikiya, duka suka kakkame su Anas. Sai mai cikin aka kwasa wacce ke kwance cikin jini. Ba su ji ciwon kame su kamar yadda suka ga dandazon jama'ar unguwa a ƙofar gidan ba. Aka watsa su cikin mota. Gidan shiru kamar gidan makoki. Nazma da iyayensu mata koke-koke suke faman yi. Karfe 6 iyayen gidan suka soma dawowa. Kowa ya gama jin abin da ya faru, nan hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Gashi kaka ya ƙi magana, ko da yake yadda suka ga ransa a ɓaci ne ya sa suka kasa dosashe da maganar. Ranka yawa suka yi ofishin 'yan sanda, babu ɗan sandan da ya saurare su. Sun dai sanar musu da cewa a haɗu a kotu. Suka koma gida cikin tashin hankali. Abubakar ne ya ce ya sanar da kawun Legas, mahaifin Farida kenan, yana da arziki yana kuma da jama'a. To washe gari ya duro gidan, ya isa sashen kaka. Sun gaya maka ne saboda ka zo ka take gaskiya? To muddin na isa da kai, kada ka shiga maganan. Kaka, ka yi haƙuri, barin su a can komai zai iya faruwa. Eh, haka nake so komai ya faru, ina son hakan ya zamo darasi a gare su. Zai sake magana sai ya ɗaga masa hannu. Ni da su ka zaɓi wanda za ka bi. Ya sake cewa komai ba, ya tashi jiki a sabule. To kawun Lagos ya ɗauke su a motarsa suka tafi ofishin 'yan sanda. Da ƙyar suka sami ganin yaran nasu cikin yanayi mara daɗi, da alamu sun ci duka. Don daga mai kumburarren goshi a ciki sai mai kumburarren baki sai mai ɗingisawa sai wanda jini ya kwanta masa cikin ido, jiki duk a farfashe. Magiya suka dinga yi wa kawun Lagos har da kuka. Zungurariyar takarda aka miƙa musu na bil ɗin magungunan mai cikin da ke kwance a gadon asibiti. To an yi sa'a cikin jikinta bai fita ba, sai dai tana cikin matsanancin hali. Sai da ya bayar da kuɗi masu yawa suka bargo. To Bambi ya samu labarin abin da ke faruwa, shi ma kuɗi ya sakar wa 'yan sanda da cewa kada a sake su sai sun gane kuransu. Gashi yau sun cika sati guda, ki wasu ta soma taɓa kaka, sam gidan babu daɗi, babu zancen da ake yi, babu hirar da aka saba, babu faɗa da wasa, babu tatsuniya da ban dariya, babu yaya Anas hasken gidan. Lalle mutum rahama ne. Nasma ta je ta durkusa a gaban kaka tana kuka. Ya Anas kaka, ka tausaya, ba za su sake ba. Ya runtse ido ya buɗe. Nasma, wannan kafiya da kika ga nayi ita ce za ta zamto musu gata. Ina so ne su ji a jikinsu su gyaru kamar 'ya'yan kowa. Ina son nan gaba ku yi alfahari da su. Kin sani shaidancin yaran nan ya shahara. Kaka, ba za su sake ba dan Allah. Ya jinjina kai, shikenan, je ki turo min kawun Lagos. Ta tashi a guje tana munna. To duk inda suke tsammanin abin ya fi ƙarfin haka, 'yan sanda sun ƙeƙashe ƙasa sai an fita kotu. Suka dawo gida cike da jimami. Yanzu kan hankalin kaka ya tashi ƙwarai. Su kansu su kawo Hamza sun ƙara tabbatar da son da kaka ke wa jikokin nasa. Kwana yake baya bacci yana gaya wa Allah lamarinsa. To washe gari yaran nasa da 'ya'yansu suka haɗu, Alƙur'ani mai girma suka sauke, daga nan suka yi sadaka. A kwana na 10 suna karatun, cikin ikon Allah aka sako su, amma fa kowa sai da aljihunsa ya koka. To a ɗaya ɓangaren yake cewa Nido ta sanar da ni kayan mata ƙaura, ko zan iya sanin dalili? Mubarak ne yake tambayar Mani. Mani ya ce au, ji take yi zan dawo da ita ne? Eh, ta mance cewa tasi ce ita? To ka gaya mata na ci moriyar ganga na kuma ya da koranta. Mubarak ƙwaya ya ce, Mani, ka mance Nido ce wacce kace babu ya ita? Wadda kace ta fi sauran mata? Wacce kake mahaukacin kishinta? Ya murmushi. A da na ɗauka babu kamata, amma yanzu na gano akwai waɗanda suka fita. Sai kallo Bambi wanda ke faman chatting a kwamfuta da ya Mohsin. Ko ya kace abokina?
Ya girgiza kai kawai ya ci gaba da abin da yake. Yanzu gaya mun akan wa tsuntsun naka ya koma. Eh, akan mai neman taimako. Mai neman taimako kuma? Sai Bambi ya ɗan dakatar da danne-dannen ya ɗan ba da hankalinsa gare su. Manni ya ci gaba da faɗin, gani na na biyu da ita kuma na gano ta ne cikin shigar 'yan makaranta, mutumin birni ya ce ba ita ba ce. To na yi ta bibiyarta sai da na tabbatar da ita ce. Na kuma karanci halayyarta, san ba 'yar hannu ba ce. Ya aka yi ka fahimci hakan? To koyaushe tana kasancewa cikin hijabi, bata cika shiga sabgan mutane ba. Duk lokacin da zan ganta littafi ne riƙe a hannunta, ko na addini ko na labarai haka. Da alamun su ne abokan hirarta. Wallahi ƙwaya, ina cikin ƙishirwar sha'awata. Sai na cimma muradina a kanta ko da sau ɗaya ne. In ba haka ne ba, ai zan mutu. Da haka ka sama min mafita. Ras, Bombi ya ji gaban shi ya faɗi. Ya koma ya ci gaba da danne-dannensa har yanzu gaban nashi bai daina faɗuwa ba. Sai ko ƙwaya ya ce abu ɗaya za ka yi, ka nemi wacce suke kusanci da ita mana. Ta yaya fa? Ina kai ka, ka je makarantarsu, ka nemi ƙawarta, ka sakar mata kuɗi. Eh, akwai cingam da zan baka, sai ka ba wa ƙawarta ta bata da zumma bata ta yi. Da zarar ta bata ta ci shikenan sai jikinta ya mutu. Za ta kamu da matsananciyar sha'awa mai ƙarfi. Daga nan sai ka san yadda za ka yi ka sa ƙawarta ta janyo ta kwaɗu a inda ka ga ya dace. Sai ka sami damar aiwatar da abin da ka ƙudurta. Da kyau ƙwaya, haka yasa kake burge ni. Sai Bambi ya rufe kwamfutar. To, bana tare da ku. Al'amarin naku ya wuce ƙadangarin bariki kun koma kan yara ƙanana 'yan cikin kwararo? Sai kuma ne ya ce, ban ga laifinka ba saboda baka saba harka ba. Idanun Bambi suka yi jawur, ya dunkula hannu yadda ke tebur. Ba fa zai yiwu ba, ka tsaya ga ƙadangarinku, kada ka soma shiga hurumin da ba naka ba. Ah, sorry, sai fa na aikata, ka fi kowa sanin halina. To shikenan, kai mu gani. Mani ya fice daga gidan rai a ɓace. To da daddare a cikin ɗakin sai ya dinga kai komo. Wai me yasa ya tsananta wa kanshi akan al'amarin yarinyar da yake jin tsanarta da 'yan gidansu? Yarinyar da yake so fansarsa ta faɗa kanta? Me yasa ba zai taimaka wa Manni ya cika muradinsa a kanta ba? In ya so sai ya fita a rayuwarta. Ya koma ya zauna, zuciyarsa na yi masa zafi. Ɗan ta'adda, ɗan ƙwaya. Ya tunano kalaman kaka. Sai ya ɗauki handset ɗin shi ya shiga laluben Mani, zai ce da shi ya ba shi goyon baya. Sai kuma zuciyarsa ta shiga raya masa wani abu, ya saki wayar ta faɗa kan kafet, ya dafe kai da hannayensa biyu. Na fara gana alkawarta, da kaina zan ɗauki fansa, ba na buƙatar wani ya ɗauka, ko zan ɗauka, saboda na maida wa kakanta martani. To a can kuma Mani na ta haɗa waya don ganin muradinsa ya cika, ya kira ƙwaya a waya suna tattaunawa duk akan matsalar. Matar shi ce ta shiga ta zauna a gefen shi, sai katse wayar. Kin zubo mun ido, zubin adashin ne yau baki ba ko kayan abincin ne suka ƙare, don ke kullum ba kya rabo da babu da kuma bani. Sai ta ji babu daɗi. Ka yi haƙuri, mai sunan Abba ne ke amai da gudawa. Ya ja tsaki, ba dole ba, kina banka musu kowane tarkace? Ya ƙurga kuɗi 2,000 ya miƙa mata, ki kai shi asibiti, in sun rubuta magani sai ki siya. Ni ina da uzuri ba zan iya kai shi ba. Ya tashi ya fice. Kugin motarsa ta ji, hakan ne ya tabbatar mata da cewar ya fita. Sai ta miƙe ta yi bakin gate tana leƙe, yaron maƙotansu ta gano sai ta kwala masa kira. ₦20 ta bashi ta ce ya sayo mata Flagyl ko Dariya capsule. Da fitar yaron Kyauta mai adashe ta shigo. Ta yi dariya, daman yanzu nake ƙoƙarin shigowa, zubi nawa kika ce ana bi na? Ta ce yau kwana 3 baki zuba ba. Tam, gashi 2,000 ne.
Nan da kwana 6 ba zai yi zubi ba. Kyauta ta rangaɗa guda, ka ga matan alhazan binni da kyau. Kanta ya faso, an ce miki mu na wasa ne? Kakarin aman yaron ta ne ya katse musu hirar tasu, ta yi waje a guje, na bada a saya masa magani. Kyauta ta ce, amma fa yana jin jiki. Eh, na sani, da zaran ya sha magani zai daina. To a ɗaya ɓangaren yake cewa, eh, ta san yarinyar farin sani, tun ranan ne mata kwatancenta, sai aka yi sa'a 'yar ajinsu ce, suna kuma ɗan mu'amala da ita. Yanzu haka na umarce ta da ta ƙara shiga jikinta, da zarar ta saki jiki sai mu aiwatar ko? Mani ya sa hannu cikin aljihu. ₦5,000 ya zaro ya miƙa mata, ta karɓa ciki da farin ciki, ta kasa daina godiya. A babu komai, sunanki Sakina ko? To Sakina, da zarar kin gama aikinki akwai ragowar ₦25,000 zan baki laƙadan, kin ji ko? To a ɗaya ɓangaren, abin da ya faru da yaran gidan a hannun 'yan sanda ne ya zame musu abin tsokana a tsakaninsu. Jazuli ne ya buɗe baki yana ihu, wai haka Rufa'i ya dinga yi lokacin da suke a sel. Aliyu ko ya riƙe ciki, wayo za ku tsinka ni, in kuna son ku shiga aljanna kada ku tsinka ni. Wayo kaka, wayo. Sai Sanusi ya kai masa mangari. Ja'iri, ka mance ka fi kowa gigi cewa? Eh, ji nake yi kashi ka sakarwa mutane, kwana 3 muna shan ɗoyi. Sai Rufa'i ya taɓa Sanusi yana yi masa nuni da Anas wanda ke zaune a gefe ya ɗora fuska don kada a kawo masa latsi. Su Bazma a gefe ba abin da suke yi sai dariya. Bazma ta ce, su yaya an sha maguza sai a kiyaye gaba. Jazuli ya ce, babu abin da za a fasa sai dai in ba a taɓo mu ba. Nasma ta miƙe, Anas ya dube ta, ya haka? Ta ce, bacci nake ji, kada na makara, gobe muna da test a makaran. Daidai wannan lokaci Bambi na tsaye a ɗan nesa da gidansu yana kallon Bazma ta fito riƙe da galan a hannunta da alama kananzir za ta sayo. Rashin wadatar haske ya hana ta gano shi. Gani kamar tana nufarsa. Ya yi saurin sulalewa daga gun ya ɗan matsa gaba inda wasu magidanta ke kwance suna tattaunawa akan rashin wuta. Ɗaya mutumin ya ce, yau watanni 4 kenan ba mu ga ƙyallin wuta ba. Jiya yaron guna aka kwanta a asibiti wai sanƙarau. Ɗayan ya ce, haba, ai zafin ya ta'azzara, ai mutanen babban gida ba su yi ba. Masifar da suke ja mana in Allah ya yarda su ma sun yi ta ganin ta kenan. Mu talaka sun cutar da mu. To haka ya bar gun cikin jin tausayinsu, ko da ya koma gida tunaninsu gaba ɗaya ya tafi ga nema wa jama'ar unguwarsu Nazma mafita. Ya fi zargin jahilci ne ke ɗawainiya da wannan zuriya. Jahilci shi ya saka ba su damu da ɗaukar haƙƙin maƙwabtan da ke zagaye da su ba, don haka shin ina za su kai wannan haƙƙin?